Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku?
Ƙwarai kuwa!
To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Albishirinku. Fari ko ja? To ni shudi nake so. Ku dai saurare ni nan, kuna da ganin abin da nake a wayata. Manhaja ta MD Films na sauke domin shaƙe kwarkwatocin idanuna. Wato sinki-singin fina-finan Hausa ne a ciki da yawa. Ga su nan iri-iri, daban-daban, launi-launi, nau'i-nau'i.
Amma akwai na barkwanci?
Tab, bari ma ka ga. Hayayya, ai kallo za ka yi ka cancare yadda ya kamata.
Kai, amma fa abun ba magana.
A, ai kun ji ne na fina-finai da waƙoƙin Hausa ziryan. Kodumo za ka yi iya kodumo, ina gaya ma. Tab.
Ka ce yau ba bacci kenan.
In ka sauke manhajar ba, ga ta nan dai kuna ganin ta. Manhajar MD Films. Ku kuma muso ta daga Google Play Store. Kuma ku tafa min.
Mustapha.
Na.
Ka ji tuhumar da ake a kanka?
Na ji, yallaɓai.
To me za ka ce dangane da wannan tuhuma da ake maka?
Ni rabuwana da ita shekara guda kenan.
Dakata, ba wannan da ke so in ji daga gare ka. Shin abin da ake tuhumar ka a kansa gaskiya ne?
Eh, gaskiya ne.
To me dalilin ka na yin haka?
Eh, wato a lokacin da muka rabu da ita ban san cewa tana da juna biyu ba. Ba ta taɓa sanar da ni ba, ba ta taɓa aiko min ko da a rubuce ko ɗan aike da sunan tana da juna biyu ba. Sai kawai rana tsaka na ga yaro an aiko min wai Jamila ta haihu. Dalilin da ya sa kenan ni kuma.
Ya isa. Jamila.
Na?
Haka ne?
Haka ne ya mai girma mai shari'a.
Ci gaba.
Kuma a iya sani na shine tsananin daɗewan ciki wata 9 ne da 'yan kwanaki. Shi yasa da yaron ya zo ya gaya min cewa ta haihu, shi yasa na kore shi kuma na ƙi zuwa.
Kin ji abin da ya ce?
Na ji ya mai girma mai shari'a.
Kina da wata magana?
Yalla bai. Kowa ya san akwai cikin da yake kwanciya. Akwai wanda yake kaiwa shekara 2, har shekara 5, har shekara 10, balle shekara 1.
Mustapha, wato yanzu a shirye kake kenan da ka biya ta haƙoƙinta waɗanda da baka biya ta ba sakamakon rashin sanin cewa tana da ciki, ko?
Eh, ba wai biyan ta hakkin ba ne matsala. A'a, gaskiya akwai babban matsala ne a cikin al'amarin. Matsalar ita ce ni ban yarda cewa ɗana ba ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu shirin da kake shirya mun kenan?
Kada ki sake magana ba tare da an miki izini ba.
Tun daga lokacin da muke tare da ita a gidana, ban taɓa ganin wasu alamu na ciki a tattare da ita ba, ko laulayi da mace take yi, musamman ma idan kai la'akari da irin nata ciki ne na farko. Dole ne idan muna tare da ita a matsayina na mijinta, dole zan fahimci wasu abubuwa a tattare da ita na alamun ciki, amma babu ko ɗaya har muka rabu da ita har ta bar gidana babu wasu alamu na ciki a tattare da ita.
Me za ki iya cewa?
Lokacin cikin yana ƙarami. Kuma ina da tabbacin cewa a gidansa na fara lolayi. Kuma shi ma ya san hakan.
Ya isa. Bayan sauraron da kotu ta yi wa wannan shari'a, wato ɓangaren wanda ake ƙara da wanda ya ƙara, kotu ta ɗage sauraron wannan shari'a har zuwa ranar Talata 27 ga wannan watan da muke ciki don sauraron shaidar da Jamila Shehu za ta gabatar.